KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television.
يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، هل هلالك، يا رمضان حنا صوامك، يا رمضان نور علينا، يا رمضان، يا رمضان ليلك ونهارك، يا رمضان بركة ورحمة، يا رمضان ذكر وتلاوة، يا رمضان، يا رمضان، رمضان كريم.
اللهم اغفر لنا وارحمنا وآتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Muna nan ci gaba da karatunmu cikin Suratul Baqara, idan abin nan ba ku mance ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci Annabi Adamu kuma ya jarraba shi da abubuwa, kuma Annabi Adamu ya ci jarrabawa. To Allah, muna roƙonka duk jarrabawa da za ka yi mana, mu ma ka taimake mu yadda babanmu ya ci jarrabawa, mu ma mu ci jarrabawa. Kuma Allah ka haɗa mu aljanna guda, jannatu adanin, tare da Annabi Adamu alaihi salatu wassalam da babban mai gidanmu gaba ɗaya da sauran annabawa. To, aya ta abin nan 24 muka kwana jiya, Suratul Baqara. Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين.
وقلنا يا آدم.
وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
ثم ذكر فيما يأتي قصة سجود الملائكة لآدم. Sannan ya ambaci kissar yin sujudar mala'iku ga Annabi Adamu takriman lahu, don karrama shi. Wa aba Iblis, kuma ya ambaci kiyawar da Iblis ya yi an yasjuda lahu, ya ƙi yarda ya wa Annabi Adamu sujuda. Wa ma yatarattabu min zalika, da abin da ya jeru ga waɗannan abubuwa. Li'inzari abna'i Adama, don a yi gargaɗi ga ɗiyan Adamu, a tsoratar da su aduwwahumul ladud, wato maƙiyinsu mai tsananin ƙiyayya, Iblisu kenan. Kuma wa tahdhirahum, don a tsoratar da su an yattabi'u dariqahu, kar su bi hanyar shaiɗan. Shaiɗan ya yi girman kai, girman kai ya kai shi wuta. To ana tsoratarwa ga ɗiyan Adamu kar su yi girman kai, wuta yaka kai mai shi. Abinda a girman kai, wato mutum ya ture gaskiya sannan ya riƙa gani ne ya ɗara kowa. Waɗanga abubuwa biyu su aka ce ma girman kai. Alkibaru baɗarul haqq, wato ije gaskiya bayan mutum ya gane ta. Wa gamɗun nasi, da walakanta mutane, ya ɗauki kowa ba komi ba, shi ɗaya a komi. Wannan shi aka ce ma girman kai. To shi shaiɗan ya yi, Allah ya halaka shi. Kuma wato wa tahdhirahum an yattabi'u dariqahu, tsoratar da su ɗiyan Adamu kar su bi hanyar shaiɗan. Innama yaqsudu bihi igwa'ahum, dama duk hanyar da ya biyo yana nuhi da hanyar nan ya bashe su. Lil adawatil asaliya, saboda adawa nan ta asali, bainahu wa bainahum, tsakani ne da ɗiyan Adamu, wato adawa da tsakani ne da baban ɗiyan Adamu. Faqala ta'ala li Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce ga Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wadhkur, ka ambata, idh qulna lil mala'ika, lokacin da muka ce wa mala'iku, wa min bainihim Iblis, Iblis yana tsakiyar su lokacin. Walaysa minhum, amma shi da ma aiki ya kawo shi, limanci aka kawo shi yayi wurin don mallami na, amma dai ba mala'ika ba ne, an dai kawo shi ya limanci wurin. Walaysa minhum, baya cikin mala'iku. Wa kana min aljinni, Da cikin aljannu yake. Fatanawalahu al'amru, sai al'amru umarni ya haɗa da shi da aka ce su yi sujuda. Wasjudu li Adam, mala'iku ku yi sujuda ga Adam. Wace irin sujuda? Sujudu tahiyyatin, sujuda gaisuwa. Bil inhina'i, ku duka ku gaida annabi Adam. Allah ne ya ce su yi, ba wani na ya ce su yi ba. Duk abin da in dai Allah ya ce ka yi, to in ka yi shi ka yi ibada. Ko mina na, in dai Allah ya ce ka yi shi, to in ka yi shi ka yi ibada. To Allah ya ce mala'iku su duka su gaida annabi Adam bi amrillahi, fa hiya ibadatu lahu, don haka ibada ce gare su. Wa sujudu ikhwati Yusuf lahu, sujuda da yan uwan Yusuf sun kai mai, su ma abin da suka duka, wa kharu lahu sujjada, qala ya abati hadha tawilu ru'yaya min qabl. To wannan sujudar da sun kai, innama hiya bil adati, wannan al'adar su can ƙasar su haka nan take. Wala isma alaihim fiha, ba su da zunubi cikin ta. Idh lam yakun hunaka nahyun anha, don wannan lokaci ba wata shari'a da ta hana haka. Walamma jaa al-islam abdala zalika, amma lokacin da musulunci ya zo sai ya bata gaisuwar gurwani a bisalami, ya bata ta bisalami, wato ya kawo gaisuwa, abin nan, gaisuwar sallama. Fala yajuzu li ahadin an yanhaniya li ahadin, yanzu kan baya halitta ga wani mutum guda ya duka ya gaida wani mutum guda fit tahiyya, wajen gaisuwa, li nahyi alaihi salam, don annabi ya hani an dalika bil itlaqi, gaba ɗai annabi ya hana wannan alaihi salatu wassalam. Anas ya ce, abin da ara'aita, wani mutum ya zo wajen annabi ya ce, ara'aita, ka bani labari, idan abin da idan wani ya gamu da wani, ayanhaniya lahu, yana dukawa ya gaisai? Kala la, ya ce a'a. Afa yusafihu, to yana yin musafaha da shi? Kala na'am, ya ce eh. Kun ga da wannan hadisi suka ce wa mutlaqul inhina'i, wato duk wani mutum ya dukar da kai inda tahiyya, wajen gaisuwa, manhiyun anhu, an yi hani gare shi, an hana shi. Don haka duk abin da kuka gana ana yi, to ku yi gwargwadon wanda kuka iya ku ga ba ku yi ba na dukawa wajen gaisuwa. Kuma wanda ya duka ya gaishe ku, ku yi gwargwadon wanda kuka iya wajen wayar da kai ne ya gane irin wannan dukawa Allah aka wa ita, ba mutum aka wa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin, inda yana yiwa in umarci wani mutum guda ya duka ya gaida wani guda, la amartul mar'ata an tasjuda li zawjiha, da na umarci mace ta yi sujuda ga mijinta, min izami haqqihi alaiha, saboda girman haƙƙi ne gare ta. Saboda haka wannan gaisuwa an hana ta. Ku dibi littattafan Ɗan Fodiyo, za ku ga ya matsa ƙwarai ga wannan al'adar, domin al'ada ce mummuna, al'ada ce mummuna. Wanga yawaitawa da kun ga an yi cikin malamai ana yin irin wa'annan, malamai na sun ka shigo waɗanda ba su san ginar da an kai da abin da an ka gina ta ba, daga baya na suka tashi al'ada su suka son su raya. Ba su san wanda an kai to ba, sunna ce ta kawa a izalan nan da kun ka gani, ba bid'a ta ta kawa ta ba. Allah ya taimake mu. To da Allah ya ce da mala'iku su yi sujuda ga annabi Adam, kuma fasajadu, sai suka yi sujuda gaba ɗaya su mala'ikun. Fasajadu, sai sun kai sujuda gaba ɗaya kamar wada aka umarce su. Illa Iblisa, banda Iblis, shi ɗaya bai ba. Huwa alamun a'jamiyyun, Iblis wato abin na alami ne, wato sifa ce ta ajamanci, fala yansarifu. Wa huwa abu shayadin, baban shaidannu duka shi ya Iblis. Wa min aljinni, cikin aljannu yake. Wa qila huwa abul jinni, ko an ce baban aljannu na. Falaysa sanawa munqati'un, wato saboda cewa da an kai abin na an ce mala'iku su yi sujuda, duk sun yi sujuda banda Iblis. To ai dama Iblis ba mala'ika ba ne. Saboda haka laysa sanawa munqati'un, dama Iblisu ba mala'ika ne ba ai. Wastakbara, yayi girman kai, ai takabbara anhu, yayi girman kai ga yin wannan aiki.
Wa qala ana khairun minhu, ya ce ni na yi annabi Adam. Wa kana min al-kafirin fi ilmi Allah, dama cikin sanin Allah shedan ya zama wato yana cikin kahirai. Wa qulna, muka ce, ya Adam, uskun anta, ka zanna kai, anta ta'kidul lil damiril mustatir, wato Adamun kansa, liyo daba alaihi. Uskun anta ya Adamu wa zawjuka, Adamu da kai da matarka Hawwa bil maddi, Hawwa, ba ku zanna aljanna, cikin aljanna. Adamu, shedan kan yaƙin sujuda, an ce ya fita aiki, an ka ɗauko shi an ka kawo shi cikin mala'iku. Aiki ya kawo shi, ba mala'ika na ba ko can an ɗauko shi aiki, ya zo aiki. Wanda ya ɗauko shi aiki ya ce ga aikin da ya ce, ya ce bai, ya ce to ya ta ƙasa, sauka ƙasa. Ya sauke shi, ya ce kai ko Adamu ka danna cikin aljanna da kai da matarka, wa zaujaka aljanna, da kai da matarka, wa kula minha, ku ci abinci cikin aljanna, akalan ragadan, ci wadataccen ci, wasi'an, mai faɗi, la hajara fihi, babu tarewa a ciki, wato duk inda kuka so, komi kuka so cikin aljanna ku ɗiba ku ci, haisu shi'tuma, duk inda kuke so. Wala taqraba hadhihi shajara, kar ku yi kusa da wancan iccen, bil akali minha, kar ku yi kusa gare wajen da nuhin cin wannan iccen. Wa hiya alhinda, ita ce hinda, awal ƙarami, ko kuma ƙarami, aw gairihi ma, ko wani su. Abin nan in mun ka ci miza a yi, ya ce fatakuna min adh-dhalimin, za ku zama cikin azzalumai, al'asina, masu sabo, alladhina wada'u amra Allah, wayanda suka aza umarnin Allah, fi gairi mawdi'i, inda ba bagire ne ba. Wa asalin zulmi, ya an ce zalunci, abin da asali ne wada'u shay'i fi gairi mawdi'i, a aza abu inda ba wuri ne ba, shi aka ce ma zalunci. Mutum ya ɗauki abu ya aza inda ba nan shari'a ta ce ya aza ba, ko doke haƙƙin da shari'a ta ce ya aza inda haƙƙin da shari'a ta ce ka a aza, to ya yi zalunci. Saboda haka zalunci yana hitar da mutum daga ni'ima wadda yake cikinta. Don haka ce kar ku yadda ku saba, fatakuna min adh-dhalimin, ku zan cikin azzalumai. Fa adallahuma ash-shaytanu anha.
فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
To, fa adallahuma ash-shaytanu, kun san suna da adawa da shaytan, an fidda shi daga sama saboda adawa ce da annabi Adam. To gashi an fidda shi, saboda haka yana cikin damuwa wanda yake da ita shi shedan. Wannan damuwa da shedan yake da ita, sai ya ta ƙoƙari sai ya rama, wato sai ya fitar da annabi Adamu daga aljanna kamar wanda annabi Adamu ya zama sanadiyyar hita ta yi. Fa adallahuma shaytan, sai ko shedan ya gusar da suwa. Ai Iblis azhabahuma, ya tahiyar da su. Wa fi qira'atin fa azalahuma shaytan, ai nahahuma anha, shedan ya nisanta su daga aljanna. Bi an kala, sai ya zo inda annabi Adam, hal adullukuma, ya ce kuna so in shirya ku ala shajaratul khuldi, ga iccen dawwama, wa mulkin, da mulki, la yabla, wanda ba ya tsufa. Kun ga shi mulki haka nan yake, Allah ya ba su mulkin ga, amma kun ga yanzu abin nan suna sauraren shawarwari daban-daban da yadda suka zaton shi zai tabbatar da mulkin ga hannunsu. Saboda haka shedan ya yi da annabi Adamu ga wagga matsala, annabi Adamu bai saurare shi ba, sai ya koma inda Hauwa. Ita Hauwa ita ce uwar gida annabi Adamu, kuma matarsa ɗaya. Shi annabi Adamu bai da mata ta biyu. Sai ya te wajen Hauwa ya sha mata, billahi alladhi la ilaha illa huwa inni lakuma laminan nasihin. Yace ya sha billahi alladhi la ilaha illa huwa, shi nasiha ya kai musu. Ita kuma Hauwa ba ta taba sanin abin nan azzalumai wanda suke ba. Ta ce duk wanda ya rantsuwa da Allah, kai ya rantse da Allah, ana saurari ne. Sai ta karɓi magana ta, ta ja hankalin annabi Adamu sun kace wannan ice. Kun ji dalilin saukowar mu nan, ba don haka nan ba da ba mu san Birnin Kebbi bale ba dariya. To wannan dubara ce ta shedan. Don haka idan abin da Idan matarka ta zo ma da shawara, ka riƙa tsayawa ka yi taka tsantsan. Wanda ya ga ya buwaye ka, ya kasa wanda zai yi da kai, sai shi koma wajenta. To kakka yadda matarka ta baka shawara kai tsaye ka yi sai sau da hawa, tsaya ka yi bincike, ka yi shawara, sannan kawo. Mata na da shawara ta ƙwarai kamar wanda suke da muguwar shawara, amma dai ba an sa shawara su kai tsaye kamar wanda ba an sa shawara sauran mutane, sai an yi bincike. To ka riƙa bincikawa. Kun ga ta hanya Hawwa an ka bi an ka fito da mu daga aljanna ga da muke cikinta. Shedan ya yi ƙoƙari ne gwargwadon wanda ya iya, wa qasamahuma, ya yi musu rantsuwa, billahi, da Allah, innahu lahuma laminan nasihin, shi wallahi ya rance da Allah yana cikin masu nasiha gare su. Ci iccen nan, in sun ka ci shi za su dawwama har abada, kuma milkin su zai tabbata. Fa akhrajahuma mimma kana fi, sai ya fitar da suwa daga aljanna da suke cikin ta, minan na'imi, na ni'ima. Wa da wannan shawara tashi suna cin wannan icce, sai an ka sauke su daga aljanna. Adamu yana cikin wani ciki cikin aljanna alaihi salam, amma ranar da suka ci wannan icce, bayan an yi abin da aka yi cikin aljanna an ƙare, da aka sauko da su ƙasa, Annabi Adamu shekara ta 300 hawaye ba su ɗauke mai ba. Kun ga buƙatar shedan ta biya, don wanda an maƙiyinka babu abin da ka yi mai daɗi kamar ya ganka cikin baƙin ciki. Wanda an maƙiyinka babu abin da ka bata mai rai kamar ya ganka cikin farin ciki. To shedan buƙata ta ta biya, ya ga Adamu cikin baƙin ciki yana kuka shekara 300 bai hawaye wasu ɗauke mai ba. Ku diba Dumu a Salihin, za ku ga wannan bayani, za ku ga babin da ya keɓe don bayanin dumu a Adamu, hawayen Annabi Adamu lokacin da aka sauko da shi daga aljanna. Wa qulna, Allah ya ce sai muka ce Adamu, wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Lalle idan baka gafarta mana kai mana rahama ba, to lalle za mu zama cikin mutane masu hasara. Wannan kalmar da Annabi Adamu ya yi ta maimaitawa, fada abiha, ya yi ta addu'a da ita, fata ba alaihi, sai Allah ya anshi tuba gare shi, mimma la yaliqu bi maqamihi sharif, daga abin da bai dace ba ga makami ne wanda an mai daraja. Wa qad bayyana fi mawdi'in, ya bayyana cikin wani bagiri, annahu akalaha wa huwa nasi. Annabi Adamu ya ci wannan icci amma ba da gangan ba, wato mantuwa yayi, mantuwa yayi ya ci wannan icci. Wala qad ahinna ila Adamu min qablu fa nasiya, fa nasiya wa lam najid lahu azma. Mun yi alkawari da Annabi Adamu sai yammanci, ba mu samu dauriya gare ba. To jama'a, ku diba ku gani, Annabi Adamu alaihi salatu wassalam mantuwa yayi, amma sai da Allah ya sauke shi daga aljanna. Laihi wanda ƙaramin mutum ka yi, Allah ya ƙyale shi, babba in yayi bai ƙyale shi da shi. Ka dibi matsayinka a wurin Allah, to ka riƙa taka tsantsan ga abubuwa, ka yi ƙoƙari ka yi tsayin ka wuri guda sai abin da ka gane. Duk abin da mutane za su ciya bai wuce su ce baka ansa shawararsu, bai wuce su ce ra'ayin riƙau gare ka, ka yi abin da duk ka samu gaba. A ja ta haka nan, haka nan kake, a ja ta haka nan, haka nan kake. Ka tsaya ka abin da duk baka gane ba ka shiga ciki. In kana babba, abin da ƙarami ka yi Allah shi yahi mai, kai in ka yi bai yahi ba. Saboda haka ka riƙa tsayawa kai tunani sai ka tabbatar da abu takwan. In ka tabbata to kai to yana kama ma ko bisa kuskure na, inda ya san ga naka bincike duk kayi ka gane, ka gane wannan shi a daidai, ashe gane wanka kuskure ta, to zai kama ma, zai baka maita. Annabi Adamu alaihi salatu wassalam, Allah ya ce mantuwa ya, amma duk da manci wanda ya sai da aka sauke shi daga aljanna. Annabi Adamu babu mahita, babu mahita kowace iri. Sai Annabi Adamu ya dawo ya yi ta istighfari, ya yi ta istighfari, ya yi ta tuba ga Allah. Summa shabahu rabbuhu fataba alaihi wa hada. Sannan Allah Ubangiji ne kuma zabi ne karo na biyu. Duk halin da ka fada, in ka yawaita istighfari, yana da adadin da in ka kai wannan matsayi to daraja kana ta dawo. Amma sai an ba hamata iska.
Za ka tai, kai tai, kai tai. To in an ka kai lokacin da abin da kai ya goge abin da ka yi baya, to sai kaga komai ya koma daidai. Saboda haka Adamu ya yi ta istighfari, yana ta tuba da shi da Hawwa, "Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin," shi da Hawwa. Summa jtabahu rabbuhu fataba alaihi wa hada. Sai Allah ya zaɓe shi, ya karɓi tuba gare shi, zabi na biyu, ya shirya shi. Ya ci gaba, sannan aka sauko mai da Ka'aba nan inda kun ka gane ta ɗin nan. Sai hankali ne ya ƙara kwantawa, ya taso ƙasa daga Indiya ya yi aikin hajji. Daga Indiya ya taho ya yi aikin hajji ƙasa, ko da jaki bai taho ba, ƙasa ya taho, kamar da ruwayoyi sun kace. Ya taho ƙasa ya yi aikin hajji, ya gama aikin hajji, ya taho abin nan Almultazimu, ya taho Multazimu, ya aza hannuwa ne wurin nan. Bayan ya gama dawafi, ya aza hannuwa ne wurin nan, ya riƙa da hannuwa ne guda biyu, ya yi addu'a ga Allah, "Allahumma innaka ta'lamu sirri wa alaniyati faqbal ma'azirati, wa ta'lamu hajati fa a'tini su'li, wa ta'lamu ma fi nafsi faghfir li dhunubi. Allahumma innaka," har zuwa ƙarshen addu'a. Da ya gama, sai Allah ya ce mai, "Adamu, ba kai ba, duk wani cikin zuriyarka ya samu matsala irin wagga, ya zo wurin ga, ya yi wa da kai, wallahi ina gafarta mai. Adamu, tashi, na gafarta ma." Shi kenan, matsala ta wuce. Shi yasa kuka gani abin nan, duk mutanen da suke da alaƙa da muwa, idan sun ka samu matsala, sai mu ce a ɗan gaggama abin da ya rage a taimaka. In ka samu zuwa umra ka yi, in baka samu ba ka tai hajji. A yi ƙoƙari a tai kuma a lizinci ibada. In Allah ya so, an ka dawo ana samun mahita. Mu abin da muka ce, ce maka kakka ba kowa komi, tai da kanka. Allah ya gafarta mana. In kankana babba, ka tai da kanka, ka tai da wasu, amma dai kakka tsaya, ka tai. To da izinin Allah matsala na wucewa, don mun ga Annabi Adamu matsala ga da ta faru da ya tahi, mun ga matsala ta wuce. To kuma Allah ya ce ba Annabi Adamu ba, duk wani daga cikin zuriya ce da ya haka nan, to za a kusa mai da matsala ta. Wanda duk ya ga ya samu matsala cikin ku, ko yanzu ana samun kujerar hajji, ko da kun ji an ce babu ta, akwai ta, akwai ta, ko yanzu akwai ta. Saboda haka wanda duk ya ji ya samu matsala, ya kida da abin da ya rage, ya ce biya kujera ya shirya. Allah ya gafarta mana. Wal isma la tantafi ma'a nisyani, zama asibi, wato tsaruwa ta Allah ba ta koruwa saboda abin nan, saboda mutum ya yi mantuwa. Wa ma'a zalika, duk da haka, uqiba, an kawa Annabi Adamu uquba bil khuruji min aljanna, an ka fitar da shi daga aljanna, ala haddi, bisa ga bayanin hasanatul abrari sayyi'atul muqarrabin. Abubuwan da bayin Allah mu'minai ka yi su zama ibada, to manya, wani babba in yi su zunubi na gare shi. Wayanda manyan mu'minai ka yi su zama ibada, wani babba in yi su zunubi na gare shi. To ba annabawa ɗaya ba, ko yanzu mu da muke ga, in Allah ya yi ka babba, kana da daraja, akwai abin da halal na, wani ma mustahabbi na, to amma kai ba mustahabbi aka ba da gare ka ba, wajibi. Wannan wurin da ka to ba abin da mustahabbi gare ka, wajibi aka ba da gare ka, sai ka bar wajibi ka to kai mustahabbi, to za ka ga abin da baka yi zato ba cikin rayuwarka. Don ku riƙa kulawa da wannan, kowan ku ya dibi irin mutuntawa da Allah ya mai, shi ma Allah irin ta. Innahu, shi Allah, huwa tawwabu, shine mai karɓar tuba, ala ibadihi, ga bayi ne, arrahimu bihim, mai rahama gare su. Ya Allah, ya tawwabur rahim, ka tausaya mana ka anshi tuban mu, ka tausaya mana ka gafarta mana, ka tausaya mana ka warkar da mu daga dukkan ciruta, ka sauƙaƙa mana azumin Ramadana, ka sauƙaƙa mana matsalolin azumin Ramadana, ka sauƙaƙa mana ayyukan watan Ramadana, ka sauƙaƙa mana lalurorin Ramadan. Ya tawwabur rahim. Qulna ihbitu minha.
وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة، وقولوا حطة تغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين.
To, wato Allah ya ce abin nan, wa qulna, sai mun ka ce li Adama, ga Adama, wa Hawa, da Hawa, wa zuriyatihima, da zuriyarsu, ahbidu minha, duk ku sauko daga aljanna. Ahbidu minha ay min aljannati jami'a, duk ku sauko daga aljanna. Ya salam, wanda a cikin aljanna, aljanna da kaka ganin rago ya biyo gudan ƙato, sai ka ji kana sha'awa naman rago soyayye, sai ya to kusa gare ka kawai, sai ya faɗi ya soyu da yuka kai ne. Ba a ce a yanka a sa ma ba, don baka jin daɗi ba kai ka yanka da kanka ba. Sai ka yanka an ka koshi, sai ka ga ya tashi ya girgije, ya girgije, ya ɗauki kai kai ne ya wuce. Mala an sauke mutum da can ya dawo duniyar gada naman rago, sai ka bi ka bi da wuta hasa shi ko ka bi kuɗin saye da. Akwai wahala. Allah ya ce to kararrahu, mai littafi ya ce kararrahu. Allah ya maimaita wannan la ya dafa alaihi don shi ya dafi garai. Fa in ma fihi idgamu nuna in ash-shartiyya fi ma za'ida, fa in ma ya'tiyannakum minni hudan, in ma dai shari'a ta zo muku daga wurina, kitabun wa rasulun, abin da a shari'a wato littafi da kuma manzo. To fa man tabi'a hudaya, duk wanda ya bi shari'a ta, fa amana bi, imani da ni, wa amila bi da'ati, yayi aiki da da'ata, fala khawfun alaihim, babu tsoro gare su, wala hum yahzanuna, ba za su yi bakin ciki ba, bil akhirah, ranar lahira, bi an yadkhulu aljanna, za su shiga aljanna. Aljanna gidan gado ta, aljanna gidan gado ta, gidan uban mu ta Annabi Adam. Amma an hito da shi, mu kowa ya hito na ya bar mu, ya tafi. To duk wanda ya aikin ƙwarai sai ya koma gidan uba ne. Wanda ko bai aikin ƙwarai ba bai koma gidan uba ne. Aljanna a gidan uban mu, wuta gidan uban aljannuta. Wanda ya aikin ƙwarai zai koma gidan uba ne aljanna. Wanda bai na ƙwarai ba gidan uban wani zai na, wuta kenan. Allah ka tausaya mana, ka sanya mu cikin wa'anda ko ganin 'yan wuta ba su yi hanka ta lahira. Walladina kafaru wa kadzabu.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Walladina kafaru, wa'anda suka kafirta, wa kadzabu bi ayatina, suka karyata ayoyinmu, wato abin na kutubina, suka karyata ayoyin, wato littafanmu, ulaika ashabun nar, wa'annan su ne 'yan wuta, wa fiha khaliduna, an kaddara musu dawama cikin wuta in sun shiga. Kahirai kam in sun shiga wuta an kaddara musu dawama ciki, makithuna abada, za su zanna ciki har abada, la yabnuna wa la yakhrujuna, ba su karewa kuma ba su fitowa. Ya salam, bi asma'ikal husna, Allah kar ka samu wuta. Ya bani Isra'il.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم، وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون.
Ya bani Isra'ila, ya ku ɗiyan bawan Allah, banu Isra'ila hum al-asbatu al-ithna ashara, jikokin nan na Yakubu su 12. Yusuf wa ikhwatu, Yusuf da 'yan uwa ne 11. Auladi Yakubu, ɗiyan Yakubu su ne a banu Isra'ila. Wa Isra'ilu huwa Yakubu, babansu Yakubu shi aka ce mai Isra'ila, Yakubu ibn Ishaqa ibn Ibrahima alaihi salatu wassalam. Wa ma'ana Isra'ila Abdullahi, ya ce Isra'ila abin da aka ni bawan Allah, bil Ibraniya, da harshen Abrananci. Da'ahum, Allah ya kire su, bil muladafa, da tausayawa. Wa zakkarahum bi ni'amillahi alaihi, ya tunatar da su da ni'imar da Allah ya gare su, wa ala abaihim, wanda ya ga babanninsu. Ya ce, ya ku ɗiyan bawan Allah, kun ga Allah irin wahalolin da Yakubu ya sha alaihi salatu wassalam, Allah da kai ne ya samai Isra'ilu, wato bawan Allah. Allah da kai ne ya samai wannan suna.
Saboda haka ya yarda da sunan, ya ce ya kire su da shi, ya bani Isra'il, ya ɗiyan bawan Allah, ɗiyan dattijo mutumin kirki. Uzkuru ni'amati alaikum, ku tuna ni'ima da ni'imata. Uzkuru ni'amati allati an'amtu alaikum, ku tuna da ni'imata wadda ni gare ku. Domin tunawa da daraja da ta gabata baya tana sa a yi abin ƙwarai yanzu. Saboda haka ku tuna da asalin ala abaikum, ni'imar da ni ga babannin, min al-inja'i min fir'auna. Na ɗaya, ni tsere da su daga fir'auna. Wa falakal bahri, ni tsage musu gulbi. Wa tadlilil gamami, ni musu inuwa da girgije. Wa gairi zalika, da wani wannan. Ana tunatar da yara, an ka ce ku tuna da wahalar da ubanku ya yi, ku kula da wahalar da ubanku ya sha, ku tuna da ƙoƙarin da ubanku ya yi da jarrabawa da an kai mai, ku tuna da ɗaukakawa da an kai mai. To ku tuna duk waɗanga abubuwa, ku tuna su. Babanku ya samu matsala, babanninku sun samu matsala da su da fir'auna, yana ta yayyanke su, ya zabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum, ya yanke maza ya bar mata. Haka nan kuma muka tsage muku gulbi lokacin da fir'auna ya biyo, mun ka tsage muku gulbi, kun ka wuce, mun ka noce fir'auna, mun ka tserar da kuwa. Da kun ka ɓace daji, mun kai muku inuwa da girgije. Wa gairi zalika, da wani wannan. To ku tuna da ni'imomin da muka yi muku, bi an tashkuruwa, shine ku yi godiya gare ta, bi da'ati, da da'ata. Saboda haka yara matasa, a tuna da inda an ka hito. In ana tunawa da baya, to za a gode ma halin da ake ciki yanzu. Wa aufu bi ahdi, duk yaron ku kuma yara, ku yi abin ƙwarai don ɗiyan ku su ma su gadi abin ƙwarai. Duk wanda ya yi abin ƙwarai, ɗiya ne sai sun zama abin ƙwarai. Kuma kowa ka mutuwa ya mutu, ɗiya ne sai sun girma, ba su walakanta, in dai ya yi abin ƙwarai. Allah ya ce, inna Allah la yudi'u ajra al-muhsinin. Saboda haka duk masu kyautatawa, Allah zai girmama yaransu ya darajanta su. Ku kyautata, kowa na yi wanda ya ka iyawa. Wanda ka iya kyautace sallah, shi ta sallah. Wanda ka kyautace azumi, shi ta azumi. Wanda ka kyautace sadaka, yayi sadaka. Mai kyautace aikin hajji, yayi aikin hajji. Mai kyautace zamantakewa da maƙwabtaka da jama'a, yayi. Mai kyautace shugabancin da aka bashi, yayi. Kowanku yayi ƙoƙari yayi duk abin da ya ka iyawa. Kowanku yayi ƙoƙari yayi duk abin da ya ka iyawa na alheri. Allah baya walakantar da jinga wanda ya alheri. Ɗiyanka jingarka na, Allah ko ba shi walakanta ta, kuma shi ya waɗi, ba wani ya faɗa ba, Qur'ani ya waɗi. Sannan wa aufu bi ahdi, ku cika da alƙawari na, allazi ahadtuhu ilaykum, wanda ne alƙawari da shi zuwa gare ku, min imani, na imani bi Muhammad. Ni ko ufu bi ahdikum alladhi ahadtuhu ilaykum, in yi cika da alƙawarin ni ko ni kulla zuwa gare ku, min sawabin alayhi, in ba ku lada kyakkyawa. Ko alƙawarin da kun kawo da ni ku cika ni, alƙawarin da ni da ku zan cika muku, bi dukhulil janna, in shigar da ku aljanna. Wa iyaya farhabuni, ni ɗin nan ku ji tsoro na, khabuni, ku ji tsoro na, khabuni, ku ji tsoro na, fi tarkil wafa'i bihi, gaba da cikawa da alƙawari, duna gairi, banda wani na. Ku ji tsoro na, ku ji tsoro na, ku yi abin da ya kamata. Wa aminu bima anzaltu.
وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون.
To kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa aminu bima anzaltu min alqur'ani, ku yi imani da abin da na saukar na alqur'ani, musaddiqan lima ma'akum, mai gaskantawa abin da an tare da ku. Qur'ani ya gaskanta littafan da ke gabani ne, min at-taurati, na at-taura, bi muwafaqatihi lahu fi isbat at-tauhid, yayi muwafaqa da at-taura wajen tabbatar da tauhidi wa nubuwa da annabci. Wala takunu awwala kafirin bi, kar ku zama mutum na farko da za ku kafirce ma littafi na min ahli kitab. Li'anna abinna, li'anna khalaqakum, li'anna khalafakum Muhammadu, li'an khalafakum Muhammadu, don Muhammadu ya zo abin nan bayan ku, to kar ku karkatar da ayoyina don Muhammadu ya zo abin nan. Li'anna khalafakum taba'un lakum, domin halifofinku masu bi na gare ku, in kun ka bi to za su biyo su ma.
Fa ismuhum alaikum, don haka in ba su bi ba, to zunubin su yana gare ku. Da zarar ka riga ka shiga gaba, mutane na kallon ka, to dibi abin da daidai in za ka yi, dibi abin da daidai ka yi. In ka yi abin da ba daidai ba, mutane suka ce, "To ai ko malam ya yi kaza." To duk mutanen da sun kai koyi da kai, kana da zunubin su. Kowa zunubi guda gare kai, in mutum 100 sun kai koyi da kai, kana da zunubin ka guda, kana da zunubin mutum 100 kuma. Ai ba sai ka ce, ai ka riga ka kai wani matsayi ka kai, ka dai riƙa taka tsantsan, ai ka dai riƙa taka tsantsan. Misa kuka ganin wasu malamai sai sun taso ka ga nan da nan sun durƙushe sun koma mai aika Allah. Ai ba wani abu na ba, mugun abin da suka yi mutane na gani, sai in kai magana ce, "Haba, ko izala malama da kai ya koyi kaza, ya ce kaza." To wannan abin kuma shi ya san ba daidai na ba, ya ce matsala jama'a ya kani, to duk zunubin su sai na bisa gare. Abin da kun ji mai adar ya ce ba kowa ya gane shi ba, cewa was'alul ulama, ku tambayi malamai, amma ku bi malamai duka ku tambaye su, amma ku bi ku yi koyi da alladhina yattabi'una sunnata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sai kun yi koyi da wa'anda ka bai sunna annabi. To ba kowa ka gane abin da a koyi ba. Abin da a koyi kawai yanzu ka ga mutum ya tashi tsaye yau, gobe kuma ka ga yana zaune ya tashi tsaye, to tun da ka ga malam duk lokacin ga sai ya tashi tsaye, wallahi sunna ta. Su ma sai su kama tashi, suna zaune da lokacin na yi sai su tashi tsaye, shi ya koyi. To in mutum ya kai wani lokaci matsayi ne na malami, haka nan mutane ka bi. Duk abin da sun ka ga yayi sai ce tun da ka ga wani yana yi ne sunna ta. Tana nan kallace. To in ko kai da kai mugu abu sun ka gani, sun ka kama, kai zunubin ka guda, su 100 kowa zunubi guda gare kai ko zunubi 100 gare ka da ɗaya. Kwana biyu gashi bai yi ibada, ga sabo kullun zunubi na suke, yana kwance bai da lahiya, zunubi kullun lodawa kai, kullun lodawa kai. Kwana biyu sai ka ga mutum ya walakanta, sai ka gaji malami ya koma mai na haikin Allah. Da haka in ka kai wani lokaci, a yi taka tsantsan, a yi taka tsantsan ga wasu abubuwa in ka kai wani lokaci. Allah ya ba mu kariya da tsaro. Da ka riga ka shiga gaba, da daban ya cin maka. Ko ka kwatanta abin da duk kaka ganin ba halakka ka bida ba kai. In ka kai gaba, ba halakka ka bida ba. In dai baka samu farilla ba, to dawo ga sunna ko musahabi. Amma ka bar bida halatta, sun ga kana alhaba, malam ma yayi kaza, ina muka iya kaza. Duk sun naka saka sun ce abin da malam kai ba su iyawa. Ka taho kana yin musahabi, sai ce ai su ba su iya yi, sai su kama sabo. To kana malami ka dawo halakka ka bida. Kai kana malami ka bida halal. Ba halal za ka bida ba, wajibi za ka bida. Dole ne ka shiga ka yi wa annabawa ka yi. Su tsananta maka su don mutanen su hau hanya. Tunda duk inda ka ce suka yi ba mu iya wa da malam kai. To malam ya koma baya duka, babu layi na ƙarshe. Baya gare shi a layi na ƙarshe halak kenan. To su ko sai su koma layi na ƙarshe duka haram kenan. Zunubi bisa kan malam. A ai shiga gaba wuya gare shi wanga lokaci da ba mai shiga gaba wuya gare shi. Yasa ku ganin kwata su sai ku ga ya koma baya, kwata su sai ku ga ya koma baya, kwata su sai ku ga ya koma baya. Dole in dai har ka shiga gaba, to sai ka taka shari'a kawai, shari'a kawai, abin da ya saba mata ai waje da shi. To sai ka samu ka wuce. Duk iyaka su koma gefe ce, "Wallahi malam ka wannan aiki na malam na tsananta wa mutane." Yawwa, to ka tsere ma sharrin su. Baka tsaya ba inda za ka zama ka aza su gale. Yanzu ka wuce gaba, ƙwace sunna, ko sun yi baya baya su dawo masahabi, ko sun yi baya ta ƙarshe duka su dawo halal. Kaga babu zai zunubi duka ka tsere, amma ka tsaya ga halal, da sun yi baya baya sai su yi ga haram. Shikenan, kai suka koyi da kai, zunubi bisa kan malam. Akwai garin bari banunuwa kai ba ko da guda ba.
Allah ya gafarta. Wala tashtaru bi ayati, kakku canza da ayoyina, allati kana, allati fi kitabikum, wanda ke cikin littafin, wanda ke cikin littafin ku, min nati Muhammad, na sifar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kakku sayar da ita da samanan kalilan, dan kuɗi kaɗan, iwadan yasiran, wani dan musanya dan kaɗan, mina duniya, na duniya. Duk abin duniya kai ya sa ku ja da baya ga abin da kun san gaskiya. Ai la taktumuha, kakku ɓoye gaskiya, khawfa fawati ma ta'khuzuna, don tsoron kada abin da kuke karɓa min safalatikum, daga mabiyan ya kuce muku, amatikum, wato jama'a. Wa iyaya fattaqun, ni ɗin nan ku ji tsoro na, ku ji tsoron Allah shi kadai. Habuni fi zalika, ku ji tsoro na ga wannan, duna gairi, banda wani na. Wala talbisul haqqa.
ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون.
Wa aqimus salata.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
To, abubuwan nan da kun ji ana so jagororin al'umma su tsaya bisa gare su, abin da cikin abin da ka taimaka wa jagoran al'umma ya tsare sallar farilla kuma ya yi ta yin nafiloli. A tsare sallar farilla kuma a yi ta yin nafiloli yana taimakawa, saboda inna salata tanha anil fahsha'i wal munkari. Kuma as-salatu ta'muru bil khairi, as-salatu ka ta'muruka an tatruka ma ya'budu aba'una. Sallah tana umarni da alheri, ba hani ɗaya ta kai ba, tana umarni. To ya tsare sallah da kyau ta farilla da nafila, to yana cikin abin da ka taimakawa. Ai shi yasa kun ji annabi ya ce, as-salatu khairu mawdu'in, wa man istata'a an yastakthira falyastakthir. As-salatu, sallah, khairu mawdu'in, ita ce mawdu'i wanda ya alheri. Wa man istata'a, duk wanda ya samu iko, an yastakthira, shi ta sallar nafila, bila adadin, babu iyaka. Annabi ya ce falyastakthir, to shi ta yi da yawa babu iyaka. Hassanahu ash-Shaykh al-Albani. Ash-Shaykh al-Albani ya ce hadisi ne hasan. Saboda haka ku yawaita sallah, tana taimakawa. Shi yasa kun ga ga tarbiyyar yara an ka ce muru auladakum bis salati wa hum abna'u sab'i sinin. Ko umarci ɗiyanku su riƙa yin sallah, su tsare sallah da kai suna 'yan shekara 7. Wadribuhum alaiha, ku buge su akan ta, wa hum abna'u ashri sinin. In sun kai shekara 10, ku ɗan buge su. Ba bugu wanda ka sa an ka buga ya sheka sai lokacin sallah ya wuce ba a gane ba. Ba irin wannan bugu za a yi mai ba. Dan bugu ne za a yi haka, a ɗan sa hannun riga haka, a ɗan abin gane, sai ya gane wato ya yi laifi. Shi kenan. To, a gobe bai yarda shi haka. To, abin da ya sa aka ce haka nan, domin duk tarbiyyar da bata samu, bata tashi da sallah ba, to ba ta nasara, kowace tarbiyya. Ai kun ga har da wa'azi na maka yanzu nan, har da wannan wa'azi da kuka gani, duk mai wa'azin da bai tashi da tarbiyyar sallah ba, wa'azi ne bai zuwa ko ina. Kuma gaskiya da baki ne dai take, ba ta kai ciki. Ba ku ga abin nan, Allah subhanahu wataala da zai aiko annabi sai ce mai qumil layla illa qalila, nisfahu aw inqus minhu qalila, aw zid alayhi wa rattil qur'ana tartila. Dan mi? Inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Da ƙarshe ai sai da jinjina mai, inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa da'ifatu min alladhina ma'aka. Sai da jinjina mai ya ce kun yi abin da ya kamata, kun yi sallah da kyau. Amma kaga yaro wai almajiri na wai yana gudun sallah. Bai almajiri ne. Allah ne ya gafarta. Duk da'awar da ba ta tashi da sallah ba, ba ta ci gaba. Allah ya gafarta mana. Allah ya ce wala talbisul haqqa, kada ku cuɗanya ƙarya, wala talbisul haqqa, kada ku cuɗanya gaskiya, alladhi anzaltu ilaykum alaykum, wanda na sauka gare ku, kada ku cuɗanya ta bil batil, da banna, alladhi tabtaguna, wanda kuka kaga. In kun yi haka, to mun gane abin da kuka nihi, ku cuɗanya ta don ku ɓoye gaskiya. To wala taktumul haqqa, kar ku ɓoye gaskiya. Wa antum ta'lamuna, kuma kun san gaskiya ce. Don da kaga ana cuɗanya ƙarya da gaskiya, gaskiya ta aka so a ɓoye. Kowa ya san ita ta ƙwarai.
Wanda duk aka ita bai da a cuɗanya mai ita da ƙarya, in ka ga ya jawo ƙarya yana sa cikin ta, gaskiya ya kaso ya ɓoye, ƙarya ya kaso ya tabbata. Wal halu annakum ta'lamuna annahu al-haqq, kuma kun san Qur'ani gaskiya ne. Wa aqimu sala, kuma ku tsaya da sallah. Wa aqimu sala, kuma ku tsaya da sallah. Wa alamu anna khayra a'malikum as-sala, ku sani lalle ya aikin ku shine sallah. Hadisu sahih wa sahihul Albani. Ku sani anna khayra a'malikum as-sala, lalle yayin ayyukan ku shine sallah. To wa aqimu sala, ku tsaya da sallah. Wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbu. Bawa na bai gushewa yana nafiloli, yana ta sallolin nafila har sai na so shi. Raka'a nawa kai yau? Kana san Allah ya so ka? Raka'a nawa kai yau? To ka tambaye, ce a gaya maka tarihin magabata ka jiya. Magabatan nan ce a gaya maka tarihin suka ji sallolin da suka yi. Wani bawan Allah ɗan kasuwa ne, jikokin ga na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ali ibn Husayn. Bincika shi ka jiya, ɗan kasuwa ne, manomi na. In ya shiga gona ne, raka'a 2000 ya kai kamin ya dawo da gona. Ma'aikaci na. Da rana. Ai in ka ga in ka hau hanya, abin da Allah tsanani sauƙaƙa maka shi Allah kai. Ai da shi ne kuka ji ana haɗin waliyai. Sai ku ji shaidani yara na cewa waliyin wa? Waliyin wa? Waliyin Allah. Ai idan abu kana yi ne dan Allah, abin da yake mai wuya sai ya sauƙaƙa ma. Sai mutum ya ga yau in ya kama shi yanzu zuwa maraice bai gama, kai ka gama shi cikin minti 10. Ba Allah ba ne shi ka sauƙaƙa shi. Malam Janairu in ya zo shago ɗan kasuwa na, ko da yaka zuwa saboda kayan ƙwarai yaka sai suwa, kuma ɗan kasuwa na ahli sunna na. Saboda haka kaya ne shagon duk kasuwa in ka ce kaya ne sai na kowa sauƙi, kuma sai na kowa kyau. A duk kasuwancin da kun ga ana yi, ba wai riba a ba ci ba. Ana ci riba, abin ƙwarai dai a ba a gani. Junaidu in ya taho ya ce, mai ruwaya ya ce in Junaidu ya shigo kasuwa, mutane sun yi sahu, ana ta jira ya buɗe shago a sai kaya. Sai ya buɗe shago, sai ya shiga ya yi nafila raka'a 200, sai ya juya wa kasuwanci. Nafila raka'a 200, kul a'udhu bi rabbil falaq da bi rabbin nas ya ka karantawa. Ya yi nafila raka'a 200, in ya sallama sai ya zo ya kama kasuwanci. Yanzu idan ka yi magana da wani shaidanin almajiri, sai ya ce, "Haba, wallahi wannan bai yi ba." Ya ga shi bai san wanda za a yi shi ya 200 zuwa maraice ma bai yi. Ya ga ga wani ga mutane zaune ya shiga shago ya yi sai ya yi. Sai ce, "Wallahi bai yi ba." Maciyaci, shi yasa kun gaji Dan Fodiyo, Dan Fodiyo ya ce, ai hattara ga kyamar karama wali. Mai kyamar karama wali, yukhsha alaihi su'ul khatima, ana ji mai tsoron mugun ƙarshe. Allah shi abu don girmama ka ce bai yiwa. To ku riƙe Allah da kyau, in kun ka riƙe shi da kyau, sai ya riƙa ku da kyau kuma. Ku yawaita salloli da yawa. Wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Wa iza ahbabtu, har zuwa ƙarshen hadisi, ya ce, wala in sa'alani la u'tiyanna, wallahi ya roƙa ina bashi. Wala in sta'adha bi la u'idanna, na rantse da Allah in ya roƙan tsari ina tsare shi. Kowa ka faɗa da shi ya ce. Wallahi jira ɗaya nika yi haka. Duk abin da ya ce haka nan za a yi. A ka wahala ga bauta ma Allah, sannan Allah ya ƙyale da kada 'yan banza. To sallar ga da kun ka gani, ita ce ummul ibada. Ku yawaita sallah azumin Ramadana. Muke nan ne karatu da ku shekaran jiya. Cikin watan Ramadana duk kai sujuda guda, an rubuta maka lada 1500. Ko ba da ku mun kai karatu na wurin ba? Da ku mun kai shi na wurin. To me kuka jira? Raka'a na kai yau. To in baka gyara ba, ce ka gyara. Ramadana ne kwana 29 ko kwana 30, wata rana sai labari. Wata rana sai labari. Wa aqimu salata, ku tsaye da sallah, wa atu zakata, kuma ku ba da zakka. Warka'u, ku yi ruku'i, ma'ar raki'ina, tare da masu ruku'i. Ku zanka zuwa masallaci sallah tare da masu sallah.
Sallu ma'al musallina, ku yi sallah tare da masu sallah, Muhammadin wa ashabi. Ka gafarta mana Allah, ka ƙara mana imani, ka ƙara mana tsoronka da ibada da ikhlasi, ka girmama maka, darajanta maka, samu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ka sa aljanna makoman, kuma Allah ka ba mu ikon kwana nan wuri nan za mu kwana insha Allah.